الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, huɗubar yau takenta shine Musulunci addinin Allah shine mafi alkhairin tsarin rayuwa wanda idan aka bi shi za a samu maganin dukkan matsala. Ya ku al'ummar musulmi, bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A yau wannan rana ta Juma'a, wato 6 ga watan Almuharram shekara 1446, wanda ya dace da 12 ga watan 7 shekara 2024, huɗubar mu tana magana ne akan mu gane cewa addinin Musulunci shine addinin Allah, sannan mu gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya yi mu musulmi, kuma daga cikin gode masa shine mu yi musulunci 100%, ba maganar 50-50 a cikin musulunci. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani addinin musulunci wani addini ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa su bauta mashi a bisa tsarinsa, mutanen farko da na ƙarshe. Wani addini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Suratu Al-Ma'ida: a yau wato na cika maku ni'imata, ko a yau na cika maku addinina, sannan kuma wato na cika maku ni'imata, kuma na yardar maku addinin Musulunci ya zama shine tsarin addini da za ku bauta mini a kansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin sahabbai, kamar yadda athari ya zo, yake cewa wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba a ranar Juma'a, huɗubar Arafa, bayan sallar la'asar, wanda daga wannan huɗuba ta Arfa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shekara ba ta zagayo ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani addinin Musulunci wani addini ne wanda in ma mutum ya bauta ma Allah ba a bisa tsarinsa ba, Allah baya karɓa, baya so. Ubangiji yana cewa haƙiƙa tabbas sanannen addini da Allah ya buga wa stamp ya yarda a bauta masa a bisa tsarinsa da koyarwarsa shine Musulunci. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya bauta wa Allah a bisa tsarin wani addini ba Musulunci ba, Allah baya karɓa. Shi yasa al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil a ƙarƙashin tafsirin aya ta farko yake cewa ma'anar inna ad-dina inda Allahil Islam shine addinul mardiyyus sahih, addini yardajje kuma ingantacce wanda Allah ya yarda da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadithin al-Imam Muslim daga sahabi Abu Huraira cewa ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, ko ran Muhammadu yake hannunsa, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani mutum da zai ji saƙona, wato saƙon Musulunci ya isa zuwa gare shi, ba Yahude ne wannan mutumin ko ba Nasare, kuma ya mutu ba yana musulmi ba, face sai ya zama cikin ‘yan wuta. Ya ku al'ummar musulmi, daga cikin abin da ke nuna mana haka shine athari da al'imamul Bagawi ya fitar daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari, sannan al'imam al-Hafiz Ibn Kathir ya fitar da wani athari daban zuwa ga Abdullahi dan Abbas da Anas dan Malik, Kamar yadda akwai wa'insu hadithai da al-Imam Tabari ya fitar a cikin tafsirinsa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa haƙiƙa da yawa daga cikin kafirai za su yi guri a ranar, za su yi gurin ina ma a ce sun kasance musulmi. To a ƙarƙashin wannan aya sai malamai suka yi maganganu guda uku. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan zai faru ne yayin da suka ga mutuwa. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wasu malamai suka ce a'a, hakan zai faru ne ranar tashin alkiyama. Wasu malamai suka ce amma abun da ya fi shahara, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya ambata, shine athari da aka samo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan 'yan wuta suka shiga cikin wuta sai su haɗu da wa'insu daga cikin musulmi da Allah ta'ala ya ƙaddara masu shiga wuta. Sai su kafirai 'yan wuta masu biza wadda ba ta ƙarewa ba ta yankewa, 'yan khalidi na fiha abada, sai su kalli wa'innan mutane musulmi masu sallah su ce da su, ashe ku ba musulmi ba ne? Sai wa'innan mutane su ce su musulmi ne. Sai su ce to musuluncin ku bai maku amfani ba, domin gashi a yau an haɗe waje ɗaya, kun yi sallar banza, kun sha yunwar banza, kun ba da zakka wadda ba ta yi muku amfani ba, da sauran baƙaƙen maganganu. Sai wa'innan musulmi su ce eh, mu musulmi ne, amma mun yi wa'insu zunubai masu yawa, shi ne aka kama mu da laifinsu. Da haka sai wa'innan kafirai su rinka yi musu dariya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi saboda abin da aka yi ma wannan musulmi. Da haka sai Allah ya ba da umarni cewa a fitar da musulmi masu sallah masu tauhidi daga cikin wuta. Da haka sai a fitar da su gaba ɗaya. To a daidai wannan lokaci ne kafirai za su yi gurin ina ma a ce sun yi musulunci. Shi yasa al-Imam al-Qahtani al-Andalusi yake faɗar wasu baitoci da suke da alaka da wannan, wanda dama aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Idan kana so ka zama musulmi na ƙwarai, dole ne ka yarda ka ƙudirce a zuciyarka cewa tabbas za a iya samun wasu musulmi su shiga wutar jahannama, domin sun zalunci wane, sun cuci wane, sun zubar da jinin wane, sun mawana kaza, sun mawana kaza da sauransu, amma ba za su dawwama a ciki ba. Za a yi musu punishment na daidai iya adadin laifukan da suka aikata da kuma abin da ya cancance su, sai kuma Allah ta'ala ya masu rahama sai a fitar da su daga cikin wutar jahannama. Allah ka sa ba mu cikin su. Yake cewa wa dukhulu ba'dil muslimina jahannama bi kaba'iril athami wat tughyani, wallahu yarhamuhum bi sihhati aqdihim wa yubaddalu min khawfihim bi amani, wa shafi'uhum inda al-khuruj Muhammadun, wa tuhuruhum fi shati'il hayawani, hatta idha taharu hunalika udkhilu jannatu adnin wa hiya khairu jinani, fallahu yajma'una wa iyyakum biha min ghairi ta'dhibin wa ghairi hawani. Yayi wannan bayani a dunkule cewa daga cikin abun da Ahlus sunna suka yarda da shi shine cewa akwai wanda suke musulmi ne amma za su tsinci kansu cikin wuta, Allah ya tsare mu. Yayi bayanin dalili da kuma yadda za a fitar da su da irin yadda za a zuba su a cikin wani ruwa da ake ce ma ruwan rayuwa, ma'ul haya, bayan a lokacin sun kasance humaman, sun zama tamkar gawayi, amma Allah subhanahu wata'ala zai sake sa naman jikinsu ya toho ya bubbugo, sai a sake mayar da su mutane irin yadda suke, kamar yadda Abubakar Abdullahi Ibnu Abi Dawud as-Sijistani yake fada cikin Ha'iyya, yake cewa wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran wala al-hawd wal mizana innaka tunsahu wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi من النار أجسادا من الفهم تطره سيتي على النهر في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يطفه. Za su rinka wato naman jikinsu zai rinka tohowa ba ƙarfi, irin yadda ka san shuka tana fitowa daga cikin Wato laka, yadda za ga shuka tana fitowa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a hadithin Muslim, yake cewa ai innaha takhruju multawiya safra'a multawiya aw kama qal. Takan shuka takan fito, za ga kanta a lankwashe, tana da kamar yalo yalo, sannan kuma babu ƙarfi a tare da ita, amma yau da gobe sai ta zama ta yi gwaɓi. Haka dai Allah subhanahu wa ta'ala zai masu rahama ya shigar da su cikin aljanna bayan ada suna cikin wuta. Me ya ba su wannan lasisin? Shine kasancewar su sun yi imani da Allah, sun yi musulunci, ba su yi shirka ba, tare da cewa sun yi zunubai. Kamar yadda wani malami kuma yake cewa: wa haqqiq li kullil mu'minina wilayatan, amma wa in sha'a rabbi dhul kaba'iri yustala, walakin bila takhlida fiha fayu'tala ila jannati al-ulya arusan mubajjala. ومن مات منا فلنصلي عليه لا ننزله نارا ولا جنة العلا، بل الحكم عند الله والله عادل حكيم، فحكم الله حسن قد تكمل. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani musulunci addini ne wanda yake nufin miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, total submission to Almighty Allah. Ya zamanto musulunci shine comprehensive system of life, wato ya zamanto komai na rayuwarka ka yarda da abin da wannan addini ya tsara, sannan ka jawo, ka sunkuyar da kai, ka rusuna wa Ubangiji kana mai yi masa da'a, sannan kuma ka nisanci dukkan abin da zai iya sa ka yi shirka da Allah. Wannan shi ake cewa musulunci. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa musuluncin nan yana da tsada, irin tsadar da wato ba za ka iya kimanta ta ba, domin dukkanin annabawa na Allah da kuma manzanni da al'ummominsu, Allah ya umarce su ne su yi musulunci. Sannan kuma dukkanin annabawa da manzanni sun mutu ne akan musulunci, balma addu'arsu shine Allah ya sa su mutu suna musulmi. Ga kissar Annabi Yaqub wadda take cikin Suratu Al-Baqara. Allah yake ce mana: shin ko kun kasance a halarce yayin da mutuwa alamominta suka yawaita, suka kusanto annabin Allah Annabi Yaqub? Sai ya ce da ‘ya'yansa a tattara su. Da aka tattara su, sai ya ce da su: Me za ku bauta mawa bayan mutuwa da? Suka ce: Za mu bauta wa Ubangijinka, Ubangijin iyayenka da kakanninka, Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim da kuma wato wanda suke ‘ya'yansu. Shine abin da za mu yi, shine addinin da za mu bauta ma Allah a bisa tsarinsa. Sai hankalinsa ya kwanta. Annabi Ibrahim shi ma ya yi wasiya, kamar yadda Allah ya ce: wa wassa biha Ibrahimu wa Yaqubu banihi. Kaga da Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub duka wasiya suka yi ga 'ya'yansu cewa kar ku yi komai sai musulunci. Annabi Yusuf, lokacin da ya zo zai mutu, rai zai yi halinsa, yana kan gadon rashin lafiya, sai ya yi wata addu'a. Bayan kowa ya zama abin da ya zama, gashi minista, gashi annabin Allah, masanin fassarar mafarki, wanda yake mai kyawun sura da kyawun halitta, amma sai yake cewa: Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. A wannan lokacin buƙatarsa ita ce ɗaya tallin tal, shine Allah ya sa ya cika yana musulmi. Idan ka kalli wannan, ashe sai ka gane da ka kasance musulmi ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ya yi maka, domin addinin musulunci da kake gani, dukkanin annabawa da manzanni shi suka yi. Yau a duniya akwai adadin mutane miliyan 8, biliyan 8, kamar yadda BBC suka fitar da report jiya, biliyan 8 da miliyan 120 da 886. To sai ka kalla me fasanta na musulmin duniya. To dukkaninsu musulunci suka yi. To tun daga lokacin Annabi Adam haka ake musulunci. To ashe a ce kana cikin wa'innan ɗaiɗaikun da Allah ta'ala ya zaɓa yasa suka zama musulmi, bayan wanda ba musulmin ba sun fi yawa, to wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. To amma ba musuluncin ba, cikawa akan musuluncin na aiki yake.
Domin in ka ƙirga annabawa guda 25 da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani, dukkaninsu musulunci suka yi. Kamar yadda wani malami yake cewa: wa shari'atul islami afdalu shir'atin dinun nabiyyu sadiqil adnani, huwa dinu rabbil alamin wa shar'uhu, wa huwa alqadim wa sayyidul adyani, huwa dinu adama wal mala'iki qablahu, huwa dinu nuhin sahibi tufani, wato walahu da'a hudun nabiyyu wa salihun wa huma lidinillahi mu'taqidani. Yace wa bihi ata lutun wa sahibu madyana wa kilahuma fillahi mujtahidani, huwa dinu ibrahima wa ibnihi ma'an, wa bihi naja min nafhatin nirani, wa bihi hama Allahu adh-dhabiha min al-bala lamma fadahu bi a'zami al-qurbani. Yace huwa dinu yaquban nabiyya wa yunusin, ka gani, huwa dinu yaquban nabiyya wa yunusin wa kilahuma fillahi mubtaliyani, huwa dinu dawud al-khalifati wa ibnihi wa bihi adalla lahu mulukul jani, huwa dinu yahya ma'a abihi wa ummihi ni'ma as-sabiyyu wa habadha ash-shaykhani, wa lahu da'a isa ibn maryam qaumahu lam yad'uhum li'ibadati as-sulbani, wallahu antaqahu sabiyan bil huda fil mahdi thumma sama ala as-sibyan. Sayyati wa kamalu dinillahi shar'u muhammadin صلى عليه منزل القرآن الطيب الزاكي الذي لم يجتمع يوم على ذلل له أبوان. يتي الطاهر النسوان والولد الذي من ظهره الزهراء والحسنان. Sai ya faɗi wata magana ya ce wa ulun nubuwati wal huda ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani. Yace bal muslimuna wa mu'minuna li rabbihim, wa mu'minuna li rabbihim, ya ce hunafa fil israri wal i'lani. Annabawa ne guda 20 ya faɗa gaba ɗaya, ya ce dukkaninsu musulunci suka yi, tun daga annabi Adam, annabi wadda mala'iku, kafin ma annabi Adam ya zo duniya mala'iku shi suka yi. Haka duka ya ambaci wa'innan annabawa kusan guda 25 da muka sani. Mahallin shahid, yan uwa musulmi, idan ka kalli wannan sai ka gane kai ashe ba karamar ni'ima Allah ya yi mani ba. To amma tambaya shine, kana aiki da ni'imar? Wani yana ganin cewa bai kamata a yi musulunci 100% ba, a raba kafa, a yi musulunci a nan, a can a ɗan yahudanci ko a ɗan yi nasaranci ko a ɗan yi copying plagiarism na mutanen yamma, wato ƙasashen yamma, wanda wannan babbar tabewa ce, babbar hasara ce. Domin musulunci sai da ya yi maka provision na abubuwan da ba su gaza 500 ba. A cikin Alkur'ani kawai za ka samu abubuwan da da su ne za ka rayu cikin nasara, sama da ayoyi 100 Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni akan ga yadda za ka rayu. In ka kalli ta fuskar saye da sayarwa da muke yi, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Ka gani, Ubangiji ta'ala dangane da abin da yake da alaka da maganganu da za a iya kawo maka ko kaza ko kaza, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun fatabayyanu. Dangane da kallon wani mutum ka kaskanta shi ko ka ga cewa ba komai ba ne ko ka rinka zindansa, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa zato ba alkhairi ba ne, kuma yana hargitsa mu'amala tsakanin mutane. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Idan ka shiga matsala, Allah ya san cewa ba za ka ji daɗi ba, sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ubangiji ya san cewa kana da aims and goals da kake so kai achieving a rayuwa, kana da bukatoci, kana da wasu manufofi, sai Allah ta'ala ya ce ga hanyar da zaka bi, kai riko da abubuwa guda biyu. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ubangiji ya san cewa kana buƙatar ai maka adalci, Ba ka so a zalunce ka, ba ka so a ha'ince ka, sai Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Duk abin da ka san kana buƙata sai da Allah ta'ala ya samu maka shi, sannan ya ce ga abin da zaka ci, ga abin da zaka nesanta. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ka gani, duk wani abu mai daɗi wanda baya cutarwa ya shiga a ciki. Allah ya ce kai amfani da shi ka ci wannan abun. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato ya ku masu imani, ku nesanci dukkanin abun da yake datti ne, kamar irin giya, kamar abin da yake da alaka da caca, abin da yake da alaka da wato camfi da sauran wa'innan abubuwan, domin Allah ya san cewa ba za a rayu cikin nasara ba idan akwai irin wa'innan abubuwa. Da haka musulunci sai da ya bi rayuwarka tiryan tiryan, dukkanin wani abu sai da ya tsara maka: yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu yi riko da musulunci 100%, domin wannan shine abin da Allah ya ba mu umarni. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwatish shaitan. Ya ku masu imani, ku shiga musulunci gaba ɗaya 100%, kar ku rinka bin hanyoyi na shaidan, domin shi shaidan yana da hanyoyi da yake kiran mutane zuwa gare su. Idan ka tsallake wannan, sai ya kira ka zuwa ga waccan. Idan ka tsallake wannan, sai ya kira ka zuwa ga waccan. Ya ku al'ummar musulmi, lallai mu sani cewa musulunci addini ne na Allah da za mu yi shi 100%, ba za mu raba kafa. Addini ne da za mu tattara rayuwarmu gaba ɗaya mu ce mun yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana. Ba a nufin ba za ka yi kuskure ba ko ba za ka yi laifi ba, amma ana nufin ya zamanto rayuwarka ka cokam duk abin da za ka yi kana waiwayawa ka duba me musulunci ya ce, me Allah ya ce, wannan abin ya dace da dokar Allah ko bai dace da dokar Allah ba, wannan ya yi daidai da shari'a ta musulunci ko bai dace ba. Sannan kuma menene abin da za ka iya yi tsakaninka da Allah a cikin zuciyarka, menene abin da bai fi ƙarfinka ba, to ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka wannan abin. Lalle wannan shine wato babbar nasara, wannan shine babban abin da za ka iya samu a duniya. Idan ka mutu kuma ka je lahira ka samu rahama ta Ubangiji. Allah ka mana rahama. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan musulunci, ka ba mu ikon gane cewa musulunci ni'ima ce babba, ka ba mu ikon yin musulunci 100%, ka sa mu zamanto jakadu na ƙwarai na kirki na musulunci. Ya Ubangiji, ka sa mu zamanto abun buga misali, ba mu zamanto matsala ga addini ba, mu zamanto matsala ga al'umma. Ya Ubangiji, ka shiryar da zurriyar mu, ka sa ta zama musulma, ka sa ta mutu tana musulma. Ya Ubangiji ta'ala, rahamarka da tausayinka da jin kanka da aljannarka ita ce babban abin da muke kwaɗayi, shine babban abin da muke fata. Allah ka ba mu rahamarka, ka tsare mu daga azabarka. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil mala'ikati al musabbihati bi qudusihi وثلث بجنه وإنسه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربع بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وكن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارفع عنا الجوع والخوف والفقر والبلاء. اللهم أنزل علينا الأمن والأمانة والسلامة والاستقرار في بلادنا. اللهم إنك أنت التواب الغفور الرحيم، فلا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ارحمنا يا رحيم الدنيا والآخرة ويا رحيمهما، برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.